Tawakkaltu.
Min usli Islamic mar'i, yana daga kyawawan musuluncin mutum ya fita daga abin da babu ruwansa. Tarku ma la ya'ani, idan mutum ya ce shi ɗin nan shi shi ne, ka tabbata shi ɗin nan fa ba shi ba ne. A muallim, ƙananan magana sun fara yawa akan cin fuskar da kake wa sarkin nan naka. A ka tuna shi fa addinin nan namu bai zo mana da cin fuska ko cin zarafi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa ya fi komai, yarin jayi kafirai da yawa sun shigo musulunci saboda ta hanyar kyautata musu da yake. Akwai wani kafiri wanda ya kasance mai sakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaya a hanya. Wata rana manzon Allah ya zo bai ga kayan na a hanya ba, sai yake tambaya ina abokin wasan nan nawa, sai aka ce ba shi da lafiya. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya gaishe shi. Kafirin nan ya nan take ya yarda da addinin musulunci, ya ce lallai addinin da bawan Allah nan ya zo da shi shine addini na ƙwarai. Nan take musulunta. Da shi fa ya kamata mu ringa yin koyi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinjaye kafirai da yawa ta hanyar shiga musulunci domin kyautatawarsa da adalcinsa. Muallim, ka yi karatu mai zurfi domin ba ni da wani ɗalibi wanda ya kai ka hazaƙa a makarantar nan, amma gashi kana so ka zubar da shi a banza bayan ka riga ka sani addini an nasiha, babu cin mutunci ko cin fuska ko cin zarafi a wannan addini. Ka tuna fa duk yadda ka kyautata wa mutum zai kasance fa mai jin kunyarka kuma mai bin abin da kake so in dai har gaskiya ne. Idan ka ga mutum yana kuskure ko sabon Allah, to fa an zo mana da hanya uku. Na farko, ko ka hana da baki, ko ka yi amfani da ƙarfinka, ko ka yi amfani ta hanyar magana, ko kuma ka kyamaci abin ta zuciyarka. Amma ka tuna ba a so ka yi wa mutum cin fuska, domin Allahu subhanahu wata'ala baya son haka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yayi ya cimma nasara akan kafirai ba.
Na gode malam, na gode, zan shiga gida.
Hai, hai, hai! Haba, ku bari mana, ya kuke faɗa haka?
Kai! Baba, ba shi da lafiya ne, za mu kai shi gida.
Ƙarya ne baba, ba wani ba shi da lafiya, wiwi kawai yake zuwa ya sha har da kodin.
Ƙarya ne baba, dan na yi kuɗi? Wai shi ne za su gudu da ni? Dukiya na baba, kai sai ka duba dukiya na a wajen? Ba zai yiwu ba, a kan me? Aka ku banni, dukiya na ba, dukiya na.
Tawakkaltu, ina so ki sani, san ki nake kuma auren ki zan yi. Mutane da yawa idan suka ji ina kafa miki dokoki da ka'ida, za su ga kamar ba na son ki. Saboda haka abubuwan da suke faruwa suna ɓata min rai. Mutane suna ganin kamar ba za su mutu ba, ba sa tunanin akwai ranar komawa ga Allah, ba Allah a zuciyarsu, la haula wala quwwata, kuma dole mutum ya mutu. Mutane su dinga abubuwan da suka ga dama.
Mu'allim, gaskiya ka dinga yin nazari akan rayuwar mahaifina. Balantana ma dole ne ka yi biyayya a gare shi, ko da yana cikin masu maye, kuma ko da haka ne ya zama dole ka yi ladabi a gare shi. Shin iliminka ba zai taɓa amfanar da kai ba?
Tawakkaltu, ina so ki sani, ko mahaifina ko mahaifiyata in babu Allah a zuciyarsu, hanyar jirgi daban ta mota daban.
Wani sauran raga tsakanina da koma waye, duk dai mutum ba Allah a zuciyarsa. Me ne yin shiru? Ki magana mana.
Kai wani irin sakarai ne wanda baka san darajar maganar da za ta fito daga bakinka ba. To wallahi barin shaida maka, ko ka ki ko ka so, duk irin saban Allah da iyayenka suke yi ya zama ma tilas a gare ka ka musu biyayya. Ke kuma Tokaltu, in banda kin biya wa zuciyarki, me zaki da wanda bai san darajar iyayenki ba?
Lallai ka.
Kullum kullum idanuna suna ta zubar da kwalla. Tawakalta yaya zan yi rayuwa ta shiga kunci.
Ina ruwanka da shiga abin da ba ruwanka? To ka sani wannan yaro shine muke so ya auri kanwarka. Kuma wannan yarinya ya kamata ka nemo mata daraja, kada ta zama abar wulakantawa a gidansa. To wannan yana daga cikin dalilin da yasa na kankastar da kaina, kuma na amince da irin dokokin da ya kafa mu.
Wallahi baba, sai na mai da dutse ya zama kendir har na kunna ya haske. Ba zan yarda da irin cin mutuncin da yaron nan yake mana ba.
Abin har ya kai ga haka? Ni kake gaya wannan maganar? Ina magana kana magana? To wallahi na gaya ma ka fita daga hanyar yaron nan. To kuma ni na fi ka sanin abin da nake yi, don haka ina daɗa gargaɗinka kada ka sake shiga abin da ba ruwanka.
Tawakkaltu, ni gaskiya shawara nake son in baki. Da kin yadda gaskiya ni ina son ki auri Salisu, dan shi na ga ke son ki tsakani da Allah. Ki duba ki gani hidiman da yake wa iyayenki.
Lallai.
Yana ba su daraja.
Haka kurin ga wanda take so ki ce ta auri wani Salu? Ma'alim ne a ranta. Saboda haka ma'alim zaki aura, ba ruwanki. Ga wanda take so ki ce ta auri wani Salu, ba za ta aure shi ba. Ko kice akwai wanda kike so sai a ce ki auri wani?
To in ma haka ne ke ma ki je ki auri Hamza mana. Ai shi ai ke ma ai na san kina son shi.
Hamza? Ai ga wansan ne, ke ma ki je ki aure shi. Munafuncin banza, munafuncin wofi. Dan kin ga idan ki rinka wani a haɗu kaza.
Tawakkaltu, Tawakkaltu. Ina tausaya miki irin halin da kika shiga. Eh, wai me yasa ba kya ma kanki tunani ne?
Kai,
baki san me san ki saboda Allah ba? Eh? Baki san irin san da nake miki ba ne? A wannan ƙauyen tamu kin riga kin san irin san da nake
Ya haƙuri malam, ina zuwa. Salamu alaikum. Wai kai dan girman Allah wani irin maye ne kai? Kana ce bata ka mayance bata ba ka san ka hakura mana. Ma'allam take so.
Ya isa haka ƙawata, sai kin mishi dogon bayani jima na malam. Da Allah ka daga min kafa. Ka gane ko? In ba dole wai kai maye ne? Ko ana soyayya dole ne? Na ce ba na yi, ba na ina da wanda nake so. Maita kawai zuriyar mayu.
Ba Tawakkaltu, dan Allah ki zo ki kula shi dan Allah. Tunda ta ki kula ka, ka yi haƙuri ka ji?
Baki sani Ni mayanta ne ba da zan yi.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Rabiu, ka san dalilin da yasa na kira ka nan?
Sai ka faɗa.
Ina so ka ɗauko min kujerar Baba Zubairu.
Mene?
Ina so ka ɗauko min kujerar Baba Zubairu.
Me zan yi da ita?
Ina so ka kai min ita dandali ne.
Kai, Gaskiya ba zan iya ba. Dan har ga Allah ina tsoron yaron shin nan Shamsu. Kar ka manta fa, lokacin da kuke yara kai kanka sai ka yi da gaske fa. Balantana ni kuma yanzu ka zo ka ce in ya kai na.
Ka ji banza. Wa ya gaya maka in dare ina bacci? In dare ba na bacci saboda ba yadda za a yi bacci wani ya bacci a kaina. Kuɗi zan baka, in ba za ka iya ba sai in samu wani.
A wallahi in dai akan kuɗi ne ba abin da ba zan iya ba, dan gado na yi a wajen abokina Hamza.
Bana Hamza faɗin ba?
Shi. An wuce wajen, amma kar ka manta gaskiya ba zan iya ni kaɗai ba, sai na je na ɗauko Adamu ƙarfi zalla dan ya taya ni.
Ba damuwa, ware.
An wuce wajen.
Ware mana.
Ragaya ta masoya a dandali muna yin wasannin gada. Ragaya ta masoya a dandali muna yin wasannin gada.
Ragaya ta masoya a dandali muna yin wasannin gada.
Ragaya ta masoya a dandali muna yin wasannin gada. Na da masoyi sunan shi ban furtawa, mai kyau abin dubawa, saurayin da ba rainawa, bara
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na zo ne na ja maka kunni. Dan na kana so kashe min aure na Tawakkaltu. Ba ka da labarin na kai sadakinta, kuma ni ne mijin da zan aure ta.
Ina da labarin ka kai sadaki gurin da zuciyar da matarka take so ta aura. Amma ba kai ba ne irin mijin da ya dace ka auri Tawakkaltu. Wallahi da ni Tawakkaltu za ta aura, da kullun zuciyarta a cikin farin ciki yake.
Oh, wato Tawakkaltu ta faɗa maka ina sa ta a cikin kunci kenan. Lalle Tawakkaltu ta ɗauko hanyar yaudara da cin amana. In kana so ka tsira da mutuncinka, na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, kar ka ƙara zuwa gunta.
Yanzu na fara soyayya da Tawakkaltu. Ba abin mamaki ba ne a dawo ma da sadakinka a karɓi nawa. Ni ma kar ka sake zuwa gurina da irin wayannan maganganun. In ba haka ba, in ka ƙara zuwa gurina, akwai tozarta da wulaƙanci da zai biyo baya.
Yanzu na tabbatar akwai munafurci da cin amana tsakanina da ke Tawakkaltu. Kar ki manta Tawakkaltu, akwai sadakin aure na a gidanku. Menene tsakaninki da Salihu da har zai kalli fuskata ya ce wai ni ina sa ki a cikin kunci? Wannan mataki ne na cin amana kika ɗauko. Ina tambaye ki.
Tawakkaltu yaya zan yi rayuwa ta shiga kunci.
In ban da ma munafunci, me naka na sauraron abin da babu ruwanka? Mutum ba sa shi a cikin magana ba, ya zo ya tsaya yana jin me ake faɗa. Wannan ma ai rashin sanin addini ne. Na kawo sadakin aure na gidan a zo ana barin ki kina tsaya da wani ba. Munafincin banza kawai. Mutane ba san addini ba.
Ni kai kira munafiki muallim?
An faɗa maka munafiki.
To bari in koya maka hankali, tunda kai gidanku ba koya maka tarbiyya ba.
A'a, yaya kaka yi faɗa da shi.
Kalli koma gefe.
Ka yi haƙuri kar ya kasance koyaushe kana faɗa da Haba mu'allim, me yasa kake so ka dinga faɗa da yayana a koyaushe?
Rabu da shi!
Faɗa da shi dan Allah.
Babu ruwanki.
Kai Shamsu. Kai Shamsu.
Na'am baba.
Idan in ne maka tsawa ka bar abu ba ka bari, zan tsine maka.
Wayo Allah na. Na shiga uku na.
Kullum kullum idanuna suna ta zubar da kwalla. Tawakaltu yaya zan yi rayuwa ta shiga kunci. Suna ta zubar da kwalla. Tawakaltu yaya zan yi rayuwa ta shiga kunci.
Ya haƙuri dan Allah, ya haƙuri.
Ka ka kayan nan da.
To.
Ka wuce ka je ka cire kayan nan. In ka ƙara sa kayan nan, za ka gama da ɓacin rai. Haba mu'allim.
Tawakkaltu.
Tawakaltu yaya zan yi Ta shiga kunci.
Tawakkaltu, ina baƙin cikin halin da kika kasance a ciki. Domin fuskarki tana nuna alamun kina cikin baƙin ciki. Kin ga inda za ki haƙuri zuciyarki ta fahimce ni. Ni ne mai gusar miki da baƙin ciki in sa miki farin ciki.
Lalle ko ka kasance daga cikin marasa zuciya, wayanda suke ƙwallafa rai akan abin da ba su da ikon samu. Dan me ba za ka cire ranka a kaina ba? Ashe ba za ka yi haƙuri da abin da baka da ikon samu ba? Me yasa kake tunanin nasara akan abin da baka da ikon samun sa?
Ai tunda na san ki, zuciyata take saƙa min ke ce mata aure na. Ina jiran lokaci ne a ɗaura aure na da ki. Don haka zuciyata take haƙuri da jarraba da ta same ni.
Za ka koyi jiran gawan shanu, wanda daga ƙarshe ba za ka cimma burinka ba. Don ka zuciyata ta kwaɗaita da son mu'allim, wannan kuma ikon Allah ne, don shi yake sanya su a zukatan bayinsa.
Gaskiya ne, ni ina ƙaunar ki amma kina son mu'allim. Inda za ki fahimci ƙaunar da nake miki, mu'allim ko kaɗan baya miki, amma ba damuwa.
Mu'allim.
Na? Umma lafiya?
Lafiya kalau.
Umma lafiya?
Mu'allim. Na jiye maka wani abu fa. Ina gudun kan wata rana allura ta tono garma. Yaushe da ka riƙa saka wa sarkin ka'idoji da doka kamar wanda yake neman kai da yarsa. Mu'allim, ina tsoron kar ka tafka kuskure daga baya ka zo kana nadama.
Umma, ba na tunanin kuskure don na kafa masarki na ƙa'ida. Gaskiya ne, halinsa ne ba halin mutanen kirki ba. Umma, ba kya tsoro a riƙa ma jikokinki gori nan gaba?
Yaro kenan, yaro man kaza. Yaro bai san wata ba sai ya dafa. Rashin sani shi ya fi dare duhu. Kwan Allah.
Tashi je ki kwanta, in dan wannan ne kawai ki kwantar da hankali.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sanda zuwa.
Tawakkaltu.
Na'am. Ina wuni? Ina gajiya? Lafiya ƙalau.
An yi wuni lafiya.
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Sanda zuwa. Sanda zuwa. Babanmu kika zo nema? Yanzu ne ya fita amma na san yanzu zai da insha Allah. Sannu da zuwa.
Sannu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sanda da.
Yawa. Yawa. Magajiya?
Na'am Zubairu.
Yau ke ce a gidan nan?
Allah na tako da kaina yau. Na tako da kaina.
Lafiya dai magajiya?
Lafiya kalau Zubairu.
Sannu magajiya, ina wuni?
Lafiya kalau.
Madalla.
Yaron kalau ko?
Lafiya lau.
Sannu.
Yawwa.
Baba sai na dawo.
To, ki ɗebo mai kyau don Allah.
Ta.
Wallahi wuyar ruwa muke a garin. Ke ma kin sani.
Ana wahalar ruwa.
Wallahi.
Da ma tana da ƙoƙarin yebo ruwan tawakkaltu.
A yarinya nan ai tawakkaltu ai yarinya ce mai Allah dai mata albarka.
Ai Allah mata albarka.
Wallahi.
Baba Zubairu, na zo ne in baka haƙuri.
To.
Lallai kam yaro na kuskure.
Bisa dokoki da ƙa'idodi da yake gindaya maka. Amma sai ka zamto mai haƙuri. Na sani ka fi kowa sanin yaron nan tun daga samun cikinsa har zuwa haihuwansa har girmansa. Amma abin mamaki, sai ka zamto mai haƙuri bisa ƙa'idodi da dokoki da yake gindaya maka.
Magajiya, karki kuka, in kika yi kuka ni ma sai ki sa ni kuka. Ai Ubangiji ya fi mu sanin haka zai faru, domin wannan wata jarrabawa ce daga Allah. Wata rana sai ki ga kamar ba a yi. Kasance mai zurfin haƙuri ne a duk sharuɗan da zai kafa mu. To sai dai magajiya, abin da nake tsoro zuwa gaba kada a samu wata matsala.
Zana so ka tallafa mini soyayya ta don ta yi nauyi. Furucin da za ka yi min a zuciyata don na ji sanyi. Soyayya ka riƙe amana da ni da kai san ba wani sauyi. Ka aminta da ni ka duba kai na fi so zo ɗan baba.
Tawakkaltu! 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 Ki haƙuri ganin fuskata a kusa da ki. Duk da Allah ya riga ya jarabce ni da sanki. Nakan samu maganin cutar da kalafazin bakinki. Kin ga ya zama dole a gare ni in yawaita kusantarki.
Salu, me yasa kake so ka dinga sa ni cikin tashin hankali? Me yasa baka so ka ga farin ciki na a rayuwanka? Me yasa kake so ka kashe min auren da nake da niyan yi? Yanzu gashi ka sa yana zargi na. Wai me yasa ba za ka yi haƙuri akan abin da ya dace ka yi haƙuri ba?
Wallahi ina so in ceto rayuwarki ne daga cikin tashin hankali da masifa. Shi yasa zuciyata take banki a kowane lokaci. Nakan so na kusance ki saboda ni ya dace ki aura. In tsare mutuncinki, in tsare mutuncin iyayenki.
Kaga abin da ka ja min ko? Kaga irin abin da ka ja min ko? To billahi lazi sai na haɗa ka da babana.
Tawakkaltu. Tawakkaltu. Tawakkaltu.
Allah shiga fita malam. Barka da yamma. Na gajiya malam.
Barka da zuwa.
Lafiya lau.
Lafiya lafiya.
Allah shiga fita malam, na zo gurinka ne saboda ina da buƙatar in karatu a gurinka.
Alhamdulillah.
Saboda ina son in sauke girman kai a gare ni. Allah shiga fata malam, ina son in yi karatu in samu ilimi a gurinka mai yawa. Domin malam ka duba ka gani, wai yanzu don son duniya fuskata ya kamata a ce yanzu duk farin gashi ne, amma na je na yi fenti a fuskar saboda ba na son farin gashi. Kaga ko ruwa ya ƙare wa ɗan kada, abin da ya rage ɗan ƙanƙani ne. To malam, don haka ina son in yi karatu a gurinka.
Alhamdulillah. Malam Zubairu, na yi farin ciki da wannan magana taka, domin shi ilimi a shi ginshiki ne na rayuwar ɗan adam. To Malam Zubairu, kana gani kamar wani lokaci kake da shi da za ka zo ka dinga ɗaukan karatu a nan?
Allah shiga fata malam, ai ni ba ni da wani lokaci. Ai duk lokacin da aka ce ɗalibai sun zo suna karatu a nan, ni ma in kasance a gurin.
Adalla. To, kamar gobe za ka iya zuwa ka fara.
Allah shi gafarta malam. Na gode, na gode, na gode. Allah ya rufe asiri.
Akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa mu nemi ilimi tun muna tsumman goyonmu ya zuwa tsufanmu da furfura gaba ɗaya. To don haka abin da kai na yi farin ciki, kana daidai da ka nemi ilimi.
Allah shi gafarta malam. Na yi farin ciki mai yawa, na kuma gode. Allah ya ƙara rufe asiri.
Adalla. Don haka yi wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala
Ya kamata dan mutum yana neman sani ya ringa amfani da sanin nasa. Shi ilimi bai da amfani ga wanda ya same sa idan baya aiki da shi. Tarin littattafai ba amfani da abin da marubuta suka rubuta, wannan shine ake kira jahilci.
Zancen ka haƙon abokina, amma menene laifina don na kafa doka da ƙa'ida don tsare mutuncin kaina? Shin ba zan guji abin da za a riƙa ma 'ya'yana gori ba? Kakansu mai sai da tabar wiwi shi ya sanadiyar haukacewa wane da wane da wane. Don na faɗa haka ne kake ganin laifina? Allah ya baka haƙuri.
Baba, irin wannan wulaƙanta da tozarta da mu'allin yake mana duk ya samu dama ne sanadiyar wannan tabar wiwi da kake sayarwa. Ni ban ga amfanin sayar da wannan tabar wiwi saboda babu abin da ta ja mana sai wulaƙanci da tozarta.
A yanzu ba kai ne za ka faɗa mun ka ce baka ga amfanin sai da tabar nan da nake yi ba. Domin da kuɗin wannan tabar ka yi firamare, ka zo kai sakandare, har ka zo ka tafi jami'a, ka kuma je ka yi bautar ƙasa. To ka sani da kuɗin wannan tabar ka samu kammala karatunka. Yanzu baka ganin ƙanwarka, baka tunanin da mai ta kammala karatunta? To kuɗin taba ne. Babu abin da ya fi ɗaga hankali yanzu a ƙasar nan sai talauci. To kaga idan talauci ya tsananta a gurin mutane sukan nemi mafita.
Kullum kullum idanuna suna ta zubar da kwalla. Tawakalci ya zan yi rayuwa ta shiga kunci.
Ko kaɗan baba, ba na ganin laifinka akan abin da ma'allin yake aikata mana. Laifina ne da zuciyata ta jarabta da sansa.
Duniya ta mana zafi, ba na so mu kasance cikin baƙin ciki da ɓacin rai akan mutum ɗaya tak. Baba ya amince da aurenki da mu'allim ne ba don komai ba saboda koyaushe yana so ya ga kin kasance cikin farin ciki. In son samu ne baba yana so ki auri mijin Da za ki kasance cikin farin ciki wanda zai ke daraja iyayenki. Me yasa ba za ki fahimci haka?
Da kai dakata. Na fahimci baka san yadda ciwon so yake a cikin zuciya ba. Kuma kar ka ga laifinta don ta tsananta ƙauna gurin mijin da za ta aura. Shi kuma aure nufi ne na Allah ba na mutum ba.
Kullum kullum idanuna suna ta zubar da kwalla. Tawakalci ya zan yi rayuwa ta shiga kunci.
Tawakkaltu, ni da kike gani na, duk mutumin da babu Allah a zuciyarsa, wallahi tallahi babu ruwana da shi. Ina da cikakken labarinsa tun daga ƙuruciyarsa yake wannan sana'ar. Abincin ku haram, abin shan ku haram, tufafin ku haram. To ki gaya min ta ina Allah zai amsa addu'o'inku?
Tawakalci ya zan yi rayuwa ta shiga kunci.
Haba mu'allim. Me yasa kake irin wannan maganganun? Irin na marasa sani a kansu. Amma idan kana irin wannan magana, sai na ga ilimin ka bai karar da kai komai ba. Domin shi addini ɗan nasiha ne. San da dawo.
Yau sannunku. Yawwa.
Tawakaltu, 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 tawakaltu ya zan yi rayuwa ta shiga kunci.
Jiyar da kike tsara magana dalla dalla, daki daki, kai ka ce 'yar gidan wani babban malami ne. To ai kin san mahaifinki wane ne? Idan za ki wa'azi, me yasa baki fara ta cikin gidanku ba?
Kamar yadda kuka sani, ko kuma kamar yadda nake so in faɗakar da ku, dogaro ga Allah shi kan yaye talauci. Dogaro ga Allah shi kan yaye dukkan musiba. Dogaro ga Allah shi kan haifar da arziki. Dogaro ga Allah shi kan haifar da wadatar zuciya. Kuma dogaro ga Allah shi kan rayar da duk wani abu da yake kan doron ƙasar nan da kuke gani.
Malam, ina da tambaya. Amsar ta kuma gyara ne a cikin al'umma. Wataƙila masu aikata irin wannan in sun ji su daina.
Malam, ina sauraron ka. Mece ce tambayar taka?
Malam, menene matsayin mai sai da tabar wiwi a addinance a cikin al'umma?
A mu'allim, wannan tambaya taka zan je ne zazzari a kanta kafin na zo na baka amsa.
Allah shiga gafarta malam. Ai wannan tambayar ya kamata a amsa masa ita domin amfanin jama'a. Domin a tunanina, Allah shi gafarta malam, wannan tambayar amsar in an ba da ita za ta fi gamsar da ni kuma ta fi min amfani da shauran jama'a.
A mu'allim, abin da ya sa ka gana kira ka zuwa nan wajen, gaskiya tambayar da kai mu a makaranta ban ji daɗin ta ba. Domin Allah subhanahu wata'ala ya hana bincike matsananci irin wannan.
Malam, tambayar da na yi akwai laifi a cikinta?
Babu laifi, amma kuma akwai cin fuska. Don baka manta ba, da ai baya zuwa makarantar nan. Kuma gashi an samu yanzu yana zuwa. Amma idan yana samun wa'azi nan gaba ai ba zai dinga sai da wannan tabar ba ma. Gaskiya ban ji daɗi ba.
Dama mu'allim muna neman ka. Kai kana so ka mai da Mustapha kun banza ko? Ha? Nan mahaifiyarka ta zo ta same mu, ta gaya mana mu zo mu karɓi kuɗin mu kai kuɗin sadakin ka gidan Malam Zubairu. Mun kai yanzu kana so ka nemi ka zubda mana da mutuncin mu ko? Mutanen garin su ɗauke mu kun banza ko? To bara na gaya maka, idan kana yin abu baka da yi da hankali, mu muna yi da hankali. Duk abin da kake yi wallahi yana zuwa kunnen mu, mun sani. Kuma bari ka ji, idan muka je gidan Malam Zubairu yanzu, duk matakin da ya ɗauka kanka, kana ji ko? Ba ruwanmu, za mu nuna kuma ba mu sani ba. Bari in gaya maka, tunda kai ba ka yi da hankali, duk abin da kake mun sani. Kai wani irin yaro ne? Ha? Kai wani irin yaro ne? Kai.
Mu'allim, mahaifina ya umarce ni da in ce maka ka zo, da kai da wakilanka wanda suka kawo sadaki na. Yana neman ku. Ni ma ban san maganan da zai yi da ku ba.
Tawakkaltu, ina nazari ne da jeranta tunani mai yawa. Anya kuwa aure tsakanina da ke zai yiwu kuwa Tawakkaltu? Ko kuma babanki yana jin haushi ne akan wa'azin da na sa aka mai a makaranta jiya? In ko haka ne, Baba Zubairu ya kasance a cikin masu kuskure.
Amma dai mu'allim, ka san cin mutunci da tozarta babu daɗi a cikin addinin musulunci. Kullum kana kiran sunan mahaifina kamar kai ka raɗa mishi suna. Gaskiya ne, sunan mahaifina kenan Baba Zubairu. Kuma sana'arsa sai da wiwi. Kai kuma meye sunan mahaifinka? Kuma meye sana'arsa? Kuma wane ne shi? Kuma ya aka yi aka same ka? Kuma meye matsayinsa a gunka? Ka yi haƙuri da wannan kalmomin da na faɗa maka.
Kai Shamsuddini! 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 Sake shi! Sake shi! Kada zuciyarka ta sa ka abin da za mu shiga damuwa. Sake shi!
Yaya, ka yi haƙuri. Kar ka aikata abin da Ubangijinmu zai yi fushi da kai. Ka yi haƙuri da irin mutanen da Allah ya haɗa mu da su.
Duk abin da za ka yi wa uba, ka yi min, kuma yanzu ka tabbata lalle ni ne na haife ka, kuma Allah ya maka albarka. Ka kare min mutunci na, yanzu ka nuna ni ne mahaifinka Baba Zubairu. Saboda haka sake shi ka shiga gida.
Ta shiga kunci.
Mu'allim, ya za ka zo ka saka ni a gaba? Kana tambaya na me labarinka, waye ma'aifinka, kuma me sana'ansa? Wai shin can baya ban hane ka da bin diddigin gidan zuri'an Baba Zubairu ba?
Umma, ina buƙatar ki sanar da ni matsayina a rayuwa. Ni fa hankalina a tashe ki saboda irin maganganun da Tawakkaltu ta faɗa wa. Umma, dan Allah, ki sanar da ni matsayina a rayuwa, kuma ki sanar da ni menene sana'ar mahaifina.
Zan gaya maka matsayinka a rayuwa, kuma zan gaya maka waye ma'aifinka, kuma zan gaya maka menene sana'ansa. Amma sai ka koma wajen Baba Zubairu, na ji abin da ya gaya muku, sai ka zo in faɗa maka labarinka.